الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى أبيهم أليسوا بني أحمدا.
اللهم إنا نشهدك ونشهد حملة عرشك ونشهد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron Wisal Hausa TV a ko'ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna muku maraba da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti. Kamar yadda muka saba, shirin Ahlul Baiti shiri ne da ke ƙoƙarin wayar mana da kai akan wannan gida mai tarin albarka, wannan babban gida, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin sanin masu dangantuwa zuwa ga wannan gida, musan falalarsu da darajarsu da kuma irin haƙoƙi nasu da suke rataye akan wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba, mukan gayyato malamai a cikin zauren wannan shiri domin su yi mana sharhi da ƙarin bayani akan wannan gida mai tarin albarka. A yau ma a cikin shirin namu muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan malamai da muka saba gayyatowa, shine Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. Malam Abdulrahman, muna maka maraba lale a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti.
Barka ka dai.
Malam Abdulrahman dai ba sabuwar fuska ba ne a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, domin ya bayyana a cikin shirye-shirye da suka gabata, kuma malami ne mai nazari da bincike a matakin digiri na uku a ɓangaren tarihin addinin Musulunci a Jami'ar Musulunci da ke garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Abdulrahman, a cikin shirye-shiryen da suka gabata mun yi shimfiɗa akan abin da ya shafi a ma'anar kalmar Ahlul Baiti, masu dangantuwa zuwa ga wannan gida mai albarka, haƙoƙinsu da darajarsu da sauran bayanai da suka gabata. A yau a cikin shirin namu za mu tsunduma kai tsaye cikin bayani akan ɗaiɗaikun iyalan wannan gida mai albarka, amma za mu fara ne da shi kan shi jagoran gaba ɗaya, uban tafiya kenan, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin mu shiga cikin bayani akan abin da ya shafi tarihin shi da haihuwar shi da sauran abubuwa da su zo a cikin shirin namu, za mu so ka mana wata 'yar takaitaccen shimfiɗa akan yanayin da al'ummar Laraba da kuma sauran al'umman duniya suka tsinci kansu kafin aiko wannan manzo na rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم، Mal Ahmad, wato hakika wato lokaci da kuma yanayin da aka yi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lokaci ne da malaman tarihin duniya gaba ɗaya sun yi itifaki akan cewa rayuwar ɗan adam bata taɓa wato lalacewa ta kai makura wajen lalacewa yadda ɗan adam ya kusa zama tamkar dabba ba irin wannan lokacin.
Subhanallah.
Ba wai ƙasar Larabawa kawai ba, duniya ma gaba ɗaya kusan a haka take, kamar yadda insha Allah za mu gani. Idan muka dubi Larabawa, za mu ga wato Larabawa jikoki ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Mun kuma san cewa Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ne da kira zuwa ga Allah da kuma wato duk abin da annabawa suke zuwa da shi na tsara rayuwar mutane ta zama rayuwa ce mai kyau, ya zama kuma suna rayuwa kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. A taƙaice, Larabawa bayan Annabi Ibrahim sun dan wani lokaci suna yin wannan addinin kamar yadda Annabi Ibrahim ya zo da shi. Sai dai nisa da suka yi daga lokacin Annabi Ibrahim da kuma jahilci da suka samu kansu a ciki da kuma fitowar wasu wanda ake musu kallon jagorori amma ba su san komai a addini ba, sai ya sa suka bata, suka bar wannan hanya ta Annabi Ibrahim alaihi salam.
Na'am, to amma Malam Abdurrahman, kafin kai nisa, dama shi Annabi Ibrahim alaihi salam an aiko shi ne zuwa ga Larabawa koko ya alaƙa shi take da Larabawa ta ɓangaren addini?
Shi dai Annabi Ibrahim wato ba ga Laraba aka aiko shi ba. Domin hasali ma Annabi Ibrahim ba Balarabe ba ne. Annabi Ibrahim an aiko shi ne ga al'ummar shi wanda suke zaune a ƙasar Iraki. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi zuwa gare su, ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda dai muka riga muka sani a tarihin shi, yadda Allah ya ba mu a Qur'ani, mutanen nan sun ƙi amsan wannan aikan da Allah ya mai. To rashin amsan wannan aikar ya sa Annabi Ibrahim ya yi ƙoƙarin ya nuna musu gaskiyar abin da suke bi. Shin wannan abin da suke bauta ya cancanci a bauta mai ko ba cancanta ba? Shine ya karya waɗannan gumakan nasu, wanda dalilin haka ya sa suka ƙoƙarin ƙona shi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tseratar da shi. To bayan ya tseratar da shi, sai ya bar wannan garin. Da ya bar wannan garin, sai ya hijira zuwa ga garin Sham. Tarihi ne dai mai tsayi.
Garin Sham a ina kenan a yanzu?
Wato Siriya kenan. Da a zaman da sun ce Sham, ba Siriya ba ne kawai, Siriya da su Jordan da su Palestine da su Lebanon, Lebanon kenan, duk za su iya shiga duk su Ne ake kira da yankin Sham.
wannan yankin duk gaba ɗaya shiga ƙarƙashin yankin Sham.
To Annabi Ibrahim yana nan a nan yankin Sham ɗin, yana zaune bai da haihuwa. Matar shi da yake tare da ita, wanda suka baro garin su da shi da ita kenan, bata samu haihuwa ba. To a hanyar su dama kafin su iso Sham, bayan wasu abubuwa sun faru wanda shi ma dai haka yana dan tsayi, ba za mu shiga gare shi ba.
Gaskiya ne.
Aiwa, ita matar tashi an ba ta kyautar wata baiwa da ake kira Hajar. Wannan baiwa Hajar ita ce daga ƙarshe wannan matar ta yarje wa Annabi Ibrahim da ya ɗauke ta a matsayin mata, ko ya samu ɗatin da ita ba ta iya haihuwa. To wannan matar ita ta haifi Annabi Ismail alaihi salam. To bayan haihuwar haka sai ɗan rikici haka ya ɗan shiga tsakaninta da uwar gijiyarta ta da kenan, wato ita mata Annabi Ibrahim, Sara kenan. Wanda dalilin wannan ya sa Allah subhanahu wa ta'ala da hikimar shi da kuma wasu abubuwa da ya tsara za su faru nan gaba, ya sa Annabi Ibrahim ya ɗau wannan ɗan nashi Annabi Ismail tare da babar shi, ya kai su wani waje wanda gu ne da ba ruwa, ba bishiyoyi, ba tsirrai, ba wani abu, kuma ba kowa da yake zaune a gun. Ya ce ya kai su wannan gun ya ajiye su.
Ikon Allah.
Annabi Ibrahim ya ɗauke su ya kai su wannan gun, wanda wajen ne wato garin Makka zai taso kenan bayan wannan lokacin. To shi Annabi Ismail alaihi salam tare da mahaifiyarsa sun zauna a wannan waje. Shi ma mun san dai abubuwan da suka faru a tarihi, ta rasa ruwa, ta yi safa tsakanin Safa da Marwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya bugi ƙasa da wannan ɗin shi, wato fuffuken shi, ruwan Zamzam ya fara bulbulowa. Wanda babar Annabi Ismail kenan ta dinga kamfata tana kwarfar wannan waje har sai da ya zama wato rijiya kamar yadda muka santa a yanzu. Dalilin wannan rijiyar, wasu mutane daga cikin Larabawan wata kabila da ake cewa Jurhum sun zo wucewa, sai suka ga alamar tsuntsaye suna shawagi a saman wannan waje din, wanda da sun san ba kowa a gun. Sai suka ce tun da kaga tsuntsaye na shawagi a gun nan, to akwai ruwa a wajen. To suka tura mutane su je su duba musu, sai suka samu babar Annabi Ismail tare da Annabi Ismail a gun. To da suka same su, suka dawo suka faɗa mutane, sai suka taho zuwa gare ta, suka nuna mata kwaɗayinsu na su zauna tare da ita a wannan gun. Ta amince musu, suka zauna tare da ita. Annabi Ismail ya koyi Larabci a gunsu. Da ya koyi Larabci a gunsu kuma, da ya girma sai ya aure a cikinsu, wanda wannan haɗin ne ya samar da wato Larabawan da aka fi sani da Al'arabul Musta'ariba, wanda daga cikinsu ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fito.
Ma'ana Larabawan da suka rikide kenan, asalinsu ba Larabawa ne, amma sakamakon alaƙa da Larabawa da auratayya da ya shiga tsakaninsu suka rikide suka zama Larabawa.
Tabbas haka ne. Asalinsu ba Larabawa ba ne, amma sakamakon wannan ne suka zama Larabawa. To wannan shine alakar Annabi Ibrahim da kuma shi Annabi Ismail da Larabawa. Wato kaka ne gare su ta hanyar ɗan shi Annabi Ismail, wanda duk wani Balaraban da yake a ban duniya yanzu wanda yake dangantaka zuwa ga Adnan, jika ne ga Annabi Ismail. Balma wasu malaman suna ganin ba ma kawai wannan Larabawa da suke Adnaniyun ba, a har Larabawan ma da ake cewa Qahtaniyun ne, su ma suna danganta ne ga wato shi Annabi Ismail alaihi salam. Wanda wannan ra'ayin wasu manyan malamai ne sosai, kamar su irin Imam Bukhari haka da wasu dai malamai haka, wanda duk suna ganin cewa duk wani Balarabe Kahtani ne ko Adnani ne, jika ne ga Annabi Ismail alaihi salam.
Ana wannan Qahtani da Adnani kusan wannan wani wasu rassa ne kenan na asalin tushen Larabawa.
Yawa, wasu rassa ne na Tushen Larabawa.
Na'am, to wannan kenan, Malam Abdulrahman, abin da ya shafi alaƙar su ta ɓangaren dangantaka kenan da Annabi Ibrahim. Idan muka koma ta ɓangaren dangantakar su fa da shi ta abin da ya shafi addini, shi Annabi Ismail bayan sun tare a garin Makka da shi da mahaifiyar shi, ya yi aure a cikin waɗannan ƙabila ta Jurhum kamar yadda ka yi bayani. Ya kira su waɗannan ƙabilan ne zuwa shigowa addinin ko kuwa abin ya kasance?
A wannan ba ma sai an tambaya ba. A matsayin wato malami, duk inda malami ya samu kanshi za ga ƙoƙari yake ga ya yada abin da yake ɗauke da shi na alheri. To balle kuma annabin Allah, wanda dama asalin abin da ma Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi kenan. Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun yada wannan addini na musulunci a waɗannan al'ummomin, kuma mutanen sun karɓi musulunci, sun kuma ɗau shekaru ɗaruruwa suna yin musulunci kamar yadda Annabi Ibrahim ya koya musu.
Ya karantar da su, na'am.
Illa iyaka, kamar yadda na faɗa, da aka yi nisa da wannan lokacin, jahilci ya yawa, sai suka kauce wannan addinin, duk da cewa akwai 'yan wasu abubuwa da suka riƙe wanda sauran abubuwan addinin Annabi Ibrahim ne wanda ba su ba su ba.
Na'am, to in muka sake komawa, ka fara shimfiɗa akan cewa Larabawa da kusan al'ummun duniya sun samu kansu a cikin wato wani irin yanayi na jahilci da kuma ɗumaucewa da duhun kai a wannan lokaci kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To menene biyo baya bayan Allah subhanahu ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin wannan al'umma?
Wato da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha gwagwarmaya da dama da waɗannan mutanen. To amma dai a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya fito da su, ya tsamo su daga cikin wannan duhun da suke ciki, har ya zamo wato Larabawan da aka fi sani a da da ba abin da suka sani sai kiwon dabbobi, sai wasu al'adu da ba su dace ba, wasu al'adun da sun fi kama da dabbobi kamar yadda wasu malaman tarihi suke faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai da su sun koma su ne masu jagorancin duniya. Wanda an ka taho tarihi na bayan lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga irin ci gaban da Larabawa suka samu, ko in ce addinin musulunci gaba ɗaya, to zaka tabbatar cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi babban aiki.
Gaskiya ne, kuma su kansu Larabawa wannan ya ɗaga darajar su a idan sauran al'ummu.
Sosai ma, saboda ko a yanzu, a zamanin yanzu da muke da irin masu irin Arab nationalism haka, uruba.
Na'am, masu kaman kishin bangaranci ko kuma kabilanci na Larabawa kenan.
Eh. Zaga kishin Larabci kawai suke yi, ba su damu da addinin ba. Idan suna son su nuna girman Larabawa, ba su da inda su koma sai dai su koma ga addinin musulunci da kuma irin aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi, har waɗanda ba ma musulmi a cikinsu ba, saboda mafi yawan masu wannan Arab nationalism da zaka samu da yawa ma ba musulmi ba ne, Larabawa ne amma Kirista. To amma dai duk yadda za su yi, ba yadda za su iya kaucewa komawa ga addinin musulunci a matsayin wani abu da ya daga al'ummar Larabawa, bal ma ya daga mutanen duniya gaba ɗaya.
Na'am. To alhamdulillah, Malam Abdulrahman, wannan abin da ya shafi ta duniya ta tsinci kanta kenan kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe a cikin jerin annabawan da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko. Kuma shine annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa don ya zamo shugaba ga dukkan annabawa. Kuma shine annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa don ya ɗauki wato saƙo na ƙarshe zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya, wanda saƙo ne da zai dawo har zuwa ran tashin kiyama. Shi dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne a garin Makka. Wato ya fito kuma daga kabila ta Qurayshawa, wanda kabilar Qurayshawa kamar da muka sani kabila ce ta Larabawa. Wannan kabila ta Qurayshawa Jikoki ne na Annabi Ismail alaihi salam, kamar da yadda ya gabata. Sunan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah, shi kuma ɗa ne ga Abdulmuttalib, shi kuma Abdulmuttalib ɗa ne ga Hashim, wanda wannan Hashim ɗin shi ne ma ake danganta wannan dangin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa za ka cewa Muhammad ibn Abdullah al-Qurashi al-Hashimi. Wato jika ne na shi Hashim.
To za mu so kaɗan kawo mana a taƙaice cikakkiyar nasabar shi.
A taƙaice nasabar shi ita ce Muhammad dan Abdullah dan Abdulmuttalib dan Hashim dan Abdulmanaf dan Kusai dan Kilab dan Murra dan Ka'ab dan Lu'ai dan Galib dan Fihir dan Nadr dan Kinana dan Khuzaima dan Mudrika dan Ilyas dan Mudar dan Nizar dan Ma'ad dan Adnan. Iya nan ne malamai suka ittifaki akan cewa ya inganta daga nasabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, ma'ana ingantaccen nasabar tana tikewa zuwa ga Adnan.
Zuwa ga Adnan.
Na'am.
Duk abin da ya ɗoro akan wannan, malamai sun yi saɓani akan shi. Zaka ga kamar misali in kana zaka ga ka duba irin tabakat na Ibn Sa'ad, ya kawo bayanai da dama game da waɗanda suke bayan wato Adnan kenan na kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani gun ya ce tsakanin shi Adnan da Annabi Ismail akwai kakanni kamar 40. Wani gun wata ruwaya ta ce 15, wata ruwaya ta ce 20. Amma duk waɗannan abubuwa ne da ba a tabbatar da su ba. Amma dai abin da ya tabbata shine Adnan jika ne na Annabi Ismail.
Ismail. Na'am.
Wannan tabbatacce ne, babu shakka a cikin shi.
To
Sai dai ba a san me yake tsakaninsu ba.
Na'am. To wannan abin da ya shafi cikakkiyar nasabar shi kenan. Sai abin da ya shafi haihuwar shi, a wace shekara ne aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam. An haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a shekarar da ta shahara da shekarar giwaye. Dalilin sa wannan shekarar sunan shekarar giwaye shine wani sarki daga cikin sarakunan Yaman, wanda ƙaramin sarki ne da yake bin sarkin Habasha a wannan lokacin, ya yi shirin ya taho garin Makka saboda ya rusa ɗakin Ka'aba, saboda wani nufi da ya yi, tunda ya yi nufin cewa ya gina wani gida mai kama da ɗakin Ka'aba a can Yaman. Ya yi nufin ya sa Laraba su koma suna hajji wannan gidan maimakon ɗakin Ka'aba da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina.
Ma'ana ya kautar da tunanin mutane da hankalinsu zuwa ga wannan gida nashi da ya gina.
Eh. To wannan abin da ya yi ya sa Larabawan da suke kula da ɗakin Ka'aba suka ga abin da bai musu ba. Aka samu wani daga cikin kabilar Kinana ya tafi can wannan ɗaki da shi Abraha ya gina, wato sunan sarkin kenan Abraha al-Ashram. Ya tafi wannan ɗakin, ya je musu da siffar ya je yin bauta ne. Amma da ya shiga ɗakin sai ya yi ba haya, ya yaɓe bangon ɗakin da ba haya, wato dai saboda ya nuna musu rashin amincewar Laraba da wannan abin da suka yi. To wannan sarki ganin irin ƙarfin da yake da shi, ya ga cewa bai kamata ya shigo ga irin waɗannan abubuwan ba. To wannan ya sa ya shirya ya nufi garin Makka don ya ga cewa ya rusa wannan ɗakin Ka'aba. To amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ba shi wannan damar ba. Ko da ya je garin Makka yana ƙoƙarin shiga, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mai da wasu tsuntsaye wanda suke ɗauke da wani dutse wanda gasasshe ne na wuta. Wanda tsuntsayen nan suka dinga sakowa rundunar shi wannan sarki Abraha din har sai da rundunar nan ta ƙare.
Allahu akbar.
To wannan shekarar, saboda girman abin da ya faru, ya sa Laraba suka sa mata Amul Fil.
Wato wannan hadisar da ta faru ta halaka shi wannan Abraha ita ce kenan a ayoyi suka sauka cikin Suratul Fil kenan da muke karanta cikin Alkur'ani mai girma.
Tabbas kuwa.
Na'am.
Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ta ne, ya kawo bayanin don ya tabbatar wa Larabawa da irin kariyar da ya ba su. Ya kuma nemi da wannan kariyar da ya ba su su ɗauke ta a matsayin hanya ta gane cewa shi ne ya cancanta bauta mai. To wannan ya sa aka ɗau wannan shekarar a matsayin wata shekara da Larabawa suka mai da ita kamar kalanda kenan. Duk da cewa a lokacin Larabawa ba su da wata kalanda, Wato Muwahhada, in ce kalanda ta bai ɗaya.
Ba kalanda, na'am. Kamar irin dai kalanda da muke da ita ta mai tsarin watanni tsawon shekara.
Eh, ba su Ba su da wannan.
Ba su da irin wannan.
Za ka samu kowace kabila tana sa kalanda ta yi da wani abu muhimmi da ya faru a cikinta. To amma dai ga su mutanen Makka, Qurayshawa haka da sauransu, sun ɗau amul fil a matsayin wata kalanda da suke danganta muhimman abubuwan da suka faru gare su. Sai a ce kaza ya faru bayan amul fil da kwana kaza, ko bayan amul fil da shekara kaza da sauransu. To wannan shekarar ita ce aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikinta, bayan halaka wannan rundunar da kwana 50 ko wata 2 a magana mafi inganci. To bayan an haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abubuwa da yawa sun faru a lokacin haihuwar shi. Tun ma kafin a haife shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna ayoyi da dama da suke nuna cewa lallai za a haifi wani mutum wato mai girma. Ciki, kamar yadda ya tabbata a hadisi, mahaifiyar shi take cewa lokacin da nake ɗauke shi a cikina, na yi mafarki na ga haske ya fita gare ni har ya haska garin Busra a Sham. Wasu ruwayoyin ma suna nuna cewa har ama an faɗa mata sunan da ta samu a cikin mafarki.
Ma'ana kamar wata bishara ce aka mata da haihuwar shi.
Kamar wata bishara ce aka mata da haihuwar shi wannan wato da farin ɗa, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bayan haife shi, an ɗauke shi an kai shi shayarwa a wato wani ƙauye da ake ce mai Badiyatu Bani Sa'ad, wanda a yanzu yana irin tsakanin garin Makka da Ta'if, da Banu Sa'ad wani ɓangare ne na Hawazin, wanda kuma nan ne masaukinsu.
Ma'ana kusa da garin Makka ne.
Eh, kusa da garin Makka ne, amma haka ƙauye ne haka Daga gefe, ba cikin garin Makka ba ne.
daga gefe, na'am.
To ya zauna a gun ita mai shayar da shi din da na Halimatu Sa'adiyya tsawon kusan shekara 2, wanda bayan wannan shekara 2 ta dawo da shi wajen mahaifiyar shi.
To amma Malam Abdulrahman, in abin shi abin da ya shafi shayarwa a lokacin wata al'ada ce su Larabawa suke da ita ta cewa mahaifiyar mutum ba ita take shayar da shi ba, ko wani dalili ne yasa aka ɗauke shi aka kai shi shayarwa wancan ƙauye da ka kawo na Bani Sa'ad?
Eh, wannan tabbas wata al'ada ce ta Laraba a wannan lokacin, musamman waɗanda suka fito daga babban gida. Sun kasance sukan ɗau 'ya'yan suka shayarwa garin wato cikin ƙauyuka saboda wasu dalilai da suke da shi. A cikin dalilan akwai kasancewar ƙauye waje ne da ake yin tsantsan wato harshen Larabci, ba sirki. Suna kuma so ya zamo 'ya'yan sun taso sun iya wannan Larabcin sosai kamar yadda ya dace. Mun riga mun sani ko a yanayin rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka, za ga Larabawa suna alfahari da iya yaren da suka yi.
Gaskiya ne.
To wannan yasa suke kai 'ya'yansu waɗannan ƙauyukan saboda su koyi wannan harshen.
Gaskiya ne. Ai ko yanzu ka duba, Malam Abdulrahman, a yaron da ya taso a ƙauye zaka ga ya fi ƙwarewa a wurin yaren shi sama da yaron da ya taso a birni. Kamar mu yanzu misali a ƙasar Hausa zaka samu mutanen da suka rayu a ƙauyuka sun fi ƙwarewa a yaren Hausa sama da waɗanda suka rayu a cikin birni, saboda birni zaka samu akwai cakuɗuwa da ƙabilu mabambanta. Ƙarshe sai ka ga yaro ya taso ya tasirantu da wasu yaruka wanda ba nashi ba.
Sosai ma kuwa.
Na'am.
To wannan yana cikin dalilin da ya sa iyayen Annabi Muhammad, ko kuma in ce kakan shi kenan, saboda mahaifin shi ya riga ya rasu tun kafin a haife shi.
Gaskiya ne.
Da kakan shi da mahaifin shi suka ɗauke suka ba da shi ga wannan wato na Halimatu Sa'adiyya don ta sayar da shi a wannan waje. To bayan shekara 2 na Halimatu Sa'adiyya ta dawo da shi gun mahaifin shi. To amma irin albarkata ta gani na zama da ta yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa take ta tunanin ya za a yi ta samu a mata da shi. Wanda wannan ya sa ta zo gun mahaifiyar shi ta nuna mata muhimmancin ya koma ya ci gaba da zama da ita, saboda nan cikin birni ne haka zai iya kamuwa da rashin lafiya, amma ƙauye akwai iska mai kyau haka da sauransu. Kamar dai ko a yanzu za ga ƙauye ya fi lafiya.
Gaskiya ne, saboda su can ba irin masana'antu da kuma ababen hawa da suke fitar da hayaki masu kawo gurɓacewar a yanayi da ake cewa.
Babu shi. Babu shi.
Babu, na'am.
To ko a wancan zamanin za ka samu cikin birni Ya fi irin waɗannan abubuwan da za su iya gurɓata yanayi, da za su iya sa mutum nan da ne kama shi lafiya, ba kamar yadda wato ƙauyuka suke ba.
Gaskiya ne. Na'am. Wato ita ma akwai wasu abubuwa da ta gani na albarka ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ai abubuwan da kai na albarka tun ma lokacin da ta ɗauke shi, ta ga abubuwa na albarka masu yawa.
Ikon Allah.
Al misali, kamar yadda ya zo a cikin ruwayar, bayan ta ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tana ɗaukar shi, tana ɗora shi akan cinyarta, sai nono ya bugo mata, wanda kafin kuma wannan lokacin tana ma da ɗa da kullum sai dai su kwana kuka, yana kuka saboda ba nonon da ta bashi, ba ya isan shi.
Ikon Allah. Nonon baya isan shi shi ma.
Amma tana ɗora Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cinyarta, sai nonon wato ya fara bubugowa, ta bashi ya sha, ta kuma ba wannan ɗin ta sha.
Na'am.
Hakanan da suka koma ƙauyen, suna cikin yanayi ne na fari a wannan lokacin, dabbobi ba sa samun abin da ke isan su.
Na'am.
To amma dabbobin ta duk inda suka nufa sai su dawo sun ci sun ƙoshi.
Ikon Allah.
Dabbobin sauran mutanen gari kuma ba sa samu, har ya zamo masu kiwo a garin, iyayen gidan sukan faɗa musu, ku dinga bin mai kiwon wato Nana Halimatu Sa'adiya mana.
Na'am.
Ta yaya za a ce dabbobinta suna zuwa su ci su ƙoshi, ku ba ku iya kai su inda su ci ƙoshi? Ku dinga bin nata.
Na'am.
Ta ga albarkatu da yawa sosai sosai.
Duk wannan sakamakon kasantuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana tare da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Na'am, to alhamdulillah Malam Abdulrahman, zan dan dakatar da kai kaɗan a daidai wannan gabar saboda lokaci yayi da ya kamata a ce mun dan tafi hutun rabin lokaci. Daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya insha Allahu. A masu kallon mu da sauraron mu, ku ɗan dakace mu, za mu tafi hutun rabin lokaci domin a ɗan huta a sha ruwa. Daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Saboda haka kada ku yi nisa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wisal Hausa TV, gaskiya gaskiya.
Dokin ƙarfe.
To wace ce mace ta gari? Za mu samu ita ce wata irin nau'in halitta da Allah maɗaukin sarki ya yi ta.
Na'am. Na'am.
Wataƙila manzanmu sallallahu alaihi wasallam Annabi Muhammad ya siffanta mana ita da gilas kwalba mai haske mai saurin fashewa, wanda yake yana buƙatan a ɗauke shi a hankali, a sauke shi a hankali, kuma za ka gan shi fari tas, bato ba wani datti a jikin shi, kowa yana sha'awa.
Wadata
Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wasa da matar shi, zai zo ya karɓi daidai inda ta sa bakin, ya sa bakin shi ya sha. Ta wa mijinta irin wannan tabarruc din, ta fito da dukkan abubuwan da zai zama ya fitine shi. Wannan mace da kake bani siffanta, to tana da cikin ma'aikatan Allah maɗaukin sarki.
Domin Iyali shiri ne da zai ke zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 6:30 na yamma, a kuma maimaita shi a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe, da kuma ranar Juma'a da misalin ƙarfe 10:30 na dare.
Wisal Hausa TV, gaskiya gaskiya.
Dokin ƙarfe.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Ahlul Baiti. Idan ba ku manta ba dai, muna tare ne da Malam Abdulrahman Rayyan a cikin shirin namu ne inda muke tattaunawa akan jigo kuma jagoran wannan gida mai tarin albarka, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Abdulrahman, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kana mana bayani akan rainon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da aka kai shi wato can ƙauyen Bani Sa'ad inda Halimatu Sa'adiyya ta raine shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Wato kafin mu tafi rabin hutu mun yi magana akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance tare da Halimatu Sa'diya da kuma irin albarkatun da ta gani wanda suka yi sanadin ta nemi ta koma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan wa'adin da aka saba ana dawo da 'ya'ya zuwa ga 'ya'yansu yayi, wato bayan shekara 2 kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To wannan damar mahaifiyar shi ta ba da wannan damar. Kuma ta kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ci gaba da zama da shi na wani lokaci har sai da wato wani muhimmin abu ya faru wanda ya yi sanadin ta ƙara komowa da shi gida. Wannan abin da ya faru shine wata rana ya fita kiwo tare da ƙannan shi suke tare da shi da kuma yan uwan shi da suke tare da shi ta wajen ita Halimatu Sa'adiya ne kenan. Wato yan uwan shi na shayarwa kenan.
Na shayarwa, na'am.
Eh, suna wajen kiwon wanda irin a bayan gida ne haka yara su dan kora dabbobi haka, suna dan dai wasan su kuma suna lura da su.
Kamar dai yadda ake a ƙauye.
Yawa, kamar yadda ake a ƙauye. To suna cikin wannan kiwon sai wasu mutane biyu suka zo. Sai suka ɗau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka kwantar da shi, suka kuma yanka ƙirjin shi. To wannan yasa waɗanda suke tare da shi suka tsorata. Maza maza sai suka gari zo gida, suka samu ita wato Halimatu Sa'adiya, suka mata bayanin abin da suka gani. Da suka mata bayani, nan da nan ita da mijinta sai suka garzaya wato a tsorace, suka tafi inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Sai suka je suka same shi a zaune, sai suke tambaye shi me ya faru. Sai ce wasu mutane biyu ne suka zo. Sai suke cewa shi ne kuwa? Ɗayan sai ce eh, shi ne mana. Sai suka ɗauke ni, sai suka yanka cikina, sai suka yanka zuciyata, sai suka fitar da wani abu daga ciki, ban san me ba ne, sai kuma sai suka rufe suka tafi.
Wato dai wani abu mai kama da operation da ake na yanzu na zamani a asibiti.
Tabbas, amma wancan operation ne na musamman.
Ikon Allah.
Saboda operation ɗin zamani yanzu waye za a ma operation ana mai warki?
Gaskiya ne.
Ana operation ne min indillahi ta'ala, tunda wato mala'iku ne Allah ya turo suka yi wannan operation din, suka cire Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam raban shi din a cikin zuciyar shi. To wannan yasa ta tsorata, tana ganin wani abu zai iya faruwa da shi nan gaba.
Gaskiya. Lallai wannan abu ne na firgici.
Sai maza maza. A tabbas kan maza maza sai ta mai da shi gun mahaifiyar shi. To bayan ya shekara 2 da mahaifiyar shi, ita ma sai Allah ya mata rasuwa, sai ya zama wato ya koma maraya cikakke.
A lokacin yana ɗan shekara nawa kenan?
Shekara 6 kenan. Ya koma maraya cikakke, bai da uwa bai da uba.
Wato mahaifin shi kenan ya riga mahaifiyar tashi rasuwa.
Kamar yadda ya gabata da mun faɗa cewa mahaifin shi ya riga rasu ma tun kafin a haife shi.
Na'am.
To wannan yasa ya koma ƙarƙashin kulawar kakan shi Abdulmuttalib kenan. Shi ma dai shekara 2 kawai da shi. Shi ma ya rasu lokacin ya shekara 8 kenan. Daga nan sai ya koma ƙarƙashin kulawar babban shi Abu Talib. To ya zauna tare da babban shi Abu Talib na lokaci mai tsayi, wanda yadda muka duba tarihi zamu ga har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai kusan ma wato wajen shekara 50 wannan babban nashi yana nan a raye. Ya kuma samu kulawa sosai daga wannan babban nashi saboda irin ƙaunar da yake mai. Dan kamar yadda ya tabbata ma yana ƙaunar shi fiye da yadda yake ƙaunar 'ya'yan shi. Kuma wannan babban nashi ya taimaka mai a fannoni da dama na rayuwar shi, har ma lokacin da ya zamo annabi, wannan babban nashi ya taimaka mai sosai akan wato isar da wannan saƙo da Allah subhanahu wataala ya turo shi da shi. Sannan zaman da ya yi a gun mahaifin shi, shi wannan babban nashi ya koyi wasu sana'o'i. Almisali wannan sana'ar kiwo, dama tun a Badiyatu Bani Sa'ad ya fara. To da ya dawo Maka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yin sana'ar kiwo. Dabbobin mutane ne haka su tara mai ya je musu kiwon kuma ya biya shi. Saboda bai mai tarbiyyar wato zaune gari banza ba, wanda wannan ya mai tarbiyya ne na masu dogaro da kansu.
Gaskiya ne.
To da ya kai shekara 12 ma har tafiya yi da shi zuwa Sham a lokacin da ya je yin fatauci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma da ya kai shekara 25 sai ya koma yana zuwa Sham din da kanshi. Wanda dalilin zuwa Sham din ne ma har Allah subhanahu wataala ya hada shi da matar shi wato Halima, wannan Khadija.
Nana Khadija.
Nana Khadija kenan. Ta ji labarin irin amanar da yake da ita, ya sa ta ɗauko shi ta ba shi dukiyarta saboda ya je ya fatauci da ita. Wanda kuma wannan tafiyar ta yi kyau, an samu riba sosai, kuma ta ga amanar shi wanda har ya kwaɗaita mata ta wato riƙe shi a matsayin miji. Wanda hakan abin ya faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auna na Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, kuma suka yi zama wato zaman jin daɗi ita.
Wannan duka ya faru ne tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da annabta kenan.
Eh, wannan tun kafin Allah ya aiko shi kenan.
Na'am.
Amma sun zauna da ita wato Nana Khadija na wajen shekara 15 ma kafin Allah ya aiko shi.
Na'am. To Malam Abdulrahman, a lokacin da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri na Khadija, yana ɗan shekara nawa kenan?
Shekara 25 ne a lokacin.
25. Na'am. Ita kuma
Ita kuma a riwaya mafi shahara shi shekaranta 40 ne.
Na'am, don saboda da yawa zaka ji ana ta kawo maganganu mabambanta, waɗansu su ce kaza, waɗansu su ce kaza.
Wasu na cewa shekara ta 28, wasu na cewa 25, wasu na wannan. Amma dai riwaya mafi shahara wanda kuma mafi yawan malaman wato ɓangaren tarihi ita suke kawo shi ne shekaranta 40.
Shi kuma yana ɗan shekara 25.
Ya shekara
Na'am.
Wato ta girme shi da shekara 15 kenan.
Na'am. To alhamdulillah, wannan duka mun ji bayanai akan abin da ya shafi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin Allah ta'ala ya da manzanci kenan. To a yaushe ne Allah subhanahu ta'ala ya karrama shi, ya fifita shi da wannan matsayi mai daraja na annabtaka?
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya karrama shi da darajar annabta a lokacin da ya cika shekaru 40 a duniya.
Na'am.
Bayan ya cika shekaru 40 a duniya ko kuma lokacin da ya kusanci wannan shekarun, Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa mai san wato kaɗaita daga cikin mutane.
Na'am.
Ya kasance yakan tafi wani kogo da ake cewa Ghar Hira, a wani dutse da ake cewa Hira. Yakan je haka ya zauna haka shi kaɗai a cikin wannan kogon.
Na'am.
Wanda wasu suna cewa wata irin ibada ce da Ƙuraishawa sukan yi, musamman Ƙurayshawan da wato ba sa bin irin kwamata addinin da ake yi a wannan lokacin.
Na'am, su ba su gurɓace ba kamar sauran Larabawa.
Saboda ai ba duka Larabawan mu ne suke bauta gumaka.
Na'am.
Akwai 'yan ɗaiɗaiku wanda ake kira su hunafa, wanda ba su yadda da wata bauta da ba ta Allah ba.
Na'am.
To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗannan.
Ma'ana waɗanda suka ci gaba da kasantuwa akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam kamar yadda ka gabatar a farko kenan.
Ba za mu ce sun ci, za mu iya cewa sun ci gaba da kasancewa akan addinin Annabi Ibrahim.
Na'am.
Illa dai kawai abin da suka sani na addinin Annabi Ibrahim din kaɗan ne.
Na'am.
To dan wannan dan kaɗan ɗin da suka sani shine suke dan ƙoƙarin wannan ɗin su. Wata kuma rawa ta nuna kawai yakan ji ne kaɗaici kawai haka Allah ya kimsa mai wannan. To a wannan irin zaman da yake ne wata rana mala'ika Jibril ya zo mai, ya kawo mai wahayi na farko, wanda da wannan wahayi ne ya zama annabi.
Na'am. Na'am.
Wanda kamar yadda muka sani a nan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko mai da farkon suratul Iqra.
Na'am.
To ayoyi biyar ɗin nan na farko.
Na'am.
Bayan nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko mai da farko farkon suratul Muddathir, wanda da wannan ne ya zama annabi, ya zama wato annabi kuma manzo.
Na'am. Manzo, na'am.
Wanda daga nan ne Allah mai umarni da ya fara kiran mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awar shi a sirrance.
Na'am.
In muka ce a sirrance ba wai muna nufin wato ba a san abin da yake yi ba, mutanen gari ba sani ba, a'a. In muka ce a sirrance muna nufin bai hau mimbari daga ranar farko ba, ya hau mimbari ko ya hau wani waje Ya yi shela ga mutane ya ce ku zo Allah ya aiko ni.
ya yi shela. Na'am.
A'a, yakan bi mutum ne shi kadai, ya same shi ya mai bayanin addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da shi, ya kuma karanta mai abin da Allah ya sauko mai da shi na Qur'ani.
Na'am.
In yayi imani shi kenan, in bai imani ba kuma zai tafi gun wani.
Na'am.
To a haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaɗa da'awar shi. Kuma daga cikin abin da zai tabbatar da wannan shine hatta a wannan lokacin da da'awar take wato a sirrance kamar yadda ake kiranta a da'awar sirriya, za ka samu wasu ma a wajen garin Makka suna da labarinta.
Na'am. Na'am.
Kaga inda a sirrance kamar yadda za a ɗauka irin ba wanda ma ya san ana yin ta.
A ɓoye, eh.
A ɓoye, kaga ba yadda za a yi wani ma a wajen garin Makka To bayan ya shekara 3 yana wannan da'awar ta sirri, sai Allah subhanahu wataala ya mai umarni da ya yada da'awar a fili.
Gaskiya ne, ya ji labari. Na'am.
To wannan ne yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau dutsen Safa, wanda a lokacin dutse ne mai girma, ba kamar yadda mutane su gan shi a yanzu in sun zo hajji ko wani abu, a dutse ne babba sosai.
Na'am. Na'am.
Ya hau wannan dutsen ya yi shela yana kiran Larabawa su zo.
Yana ya bani Ka'ab, ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan, wato yana kiran mutanen garin Makka da sunayen ƙabilunsu. To bayan sun taru, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai musu wata tambaya mai muhimmanci. Wato tambaye sai ke cewa, da zan ba ku labarin cewa bayan dutsen nan akwai wata runduna za ta kawo muku hari, za ku gaskata ni? A nan suka ba shi amsa wanda amsa ce mai muhimmanci sosai ga dukkan musulmi ya fahimce ta. Ya suka ce mai, ai ba mu taɓa jin kayi ƙarya ba.
Allahu akbar.
To faɗin haka ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara masa cewa, to ni manzan Allah ne, Allah ya aiko ni in gargaɗe ku daga wata azaba mai tsanani. To a nan wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli.
Su da kansu tun kafin wannan lokacin su da kansu suke kiran shi da Al'amin, amintacce.
Suke kiran shi da Al'amin, as-Sadiq Al'amin. Sun tabbatar baya ƙarya. To a nan babban shi Abu Lahab ya faɗi muguwar magana a game da shi, wanda ya ce mai tabballak, wato halaka ta tabbata a gare ka. Kalma ce dai mugu haka.
Kamar a ce Allah wadaranka haka.
Allah wadaranka, ire-iren wannan.
Iyazu billah.
To da ya faɗa mai wannan, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da tabbata da Abi Lahabin ila akhir sura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da da'awa, yana kuma bayyana mutane me ya kamata su yi, yana nuna musu irin wato rashin dacewar bautar da suke gumaka, saboda abu ne da ka sassaka da hannunka.
Gaskiya ne.
Kai ne kake kula da shi, inda wani ma zai taba shi ba zai iya kare kanshi ba.
Ƙwarai da gaske.
Kuma saboda rashin tunani da kuma rashin hankali sai ka zo kana bauta wannan abu, bayan ga Allah ta'ala wanda shi ya halicce ka, wanda kuma mun san Larabawa duk sun yi imani da wannan. Sun san cewa Allah ne ya halicce su, Allah ne kuma yake musu komai, waɗannan gumakan ba sa musu komai. Amma illa iyaka suna ganin cewa ai su a matsayinsu na mutane masu laifi bai kamata su wato fuskanci Allah direct ba. Dole ne su dan samu wani abu da sai shiga tsakaninsu da Allah wanda
Kamar wani tsani kenan da shi ke sada su da Allah subhanahu wa ta'ala.
To a wannan ne suka ga ba abin da ya kai irin su bishiyoyi, irin su duwatsu, su wannan, tunda mafi yawan gumakansu da duwatsu ne ko kuma da bishiyoyi.
Da itace na.
Da wannan mun san itace baya sabo, dutse baya sabo. Sai suka ganin sun fi tsarki, saka ta hanyar su ne suke so suka ce wato sun sa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunda sun yadda cewa waɗannan duka halittu ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sun yarda da wannan, amma dai suna ganin suna da wata daraja da ta iya linkin ɗinsu da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma in suka bi ta hanyar su ne Allah zai iya, wato Allah zai saurari bautarsu ya kuma saka musu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu ai ba haka yake ba. Allah subhanahu wa ta'ala direct ake fuskantar shi. In kana da wata buƙata ko zaka bauta mai, shi kadai zaka bauta. Waɗannan duk ba abin da su iya ma. To wannan ya janyo wato matsaloli da dama tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen shi, wanda suka bi kuma hanyoyi da dama, wanda hanyoyin suna da yawa sosai, wajen suka cewa sun daƙile wannan da'awar ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan takaitaccen wani guri ba zai ba mu dama mu faɗi manyan hanyoyin da suka bi ba. Illa iyaka dai a taƙaice za mu iya faɗan kaɗan daga ciki. Al misali, sun yi amfani da wato kafar watsa labarai da suke da ita a wannan lokacin, wato ta yada labarai, yadda suka yi ƙoƙarin su kange duk wata hanya da labarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai isa ga duniya, ya zamo sai ta hanyar sa ake ji, inda sukan ajiye mutane a ƙofar shigowa garin Makka ta ko'ina. Idan Larabawa su shigo sai a tare su, sai a ce to in kun zo ga wani mutum da ya fito a cikin
A fara musu huɗu ba shedan tun daga tun daga wajen gari.
A fara musu huɗu To da yawa kuma sukan na wannan huɗubar sai suke sauraron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wasu masu hankalin kuma wannan huɗuba ce ta sa suka imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, tunda a ɗabi'ar ɗan adam yawanci zaka ga yakan so idan aka hane shi daga wani abu ko kuma aka gargaɗe shi, yakan so ya ga meye wannan abun kuma ya ji menene.
Tabbas, kamar yadda mawaƙi ke cewa ahabbu shay'in ila al-insani ma da mutum ya fi so, mutum ya fi shine abin da aka hana shi. To wannan yasa wasu wanda ba 'yan abin ya rima a sha kiɗa ba ne, a'a, suna amfani da hankali Suka ƙoƙarin su gano to wannan wace irin da'awa ce da har ake hana su saurare ta.
da hankali da tunani ƙwarai. Gaskiya ne.
Wanda yasa da yawa suka karɓi musulunci, irin su Tufail ibn Amr ad-Dausi, irin su Dimad ibn Tha'laba, da dai wasu haka bayan Allah da Allah ya nufe su da Addinin Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da irin wannan ɓatancin da ake mai.
Wannan hanya ta farko kenan a gurguje, sai wace hanya kuma suka bi wurin ƙoƙarin daƙile ita wannan da'awa?
Hanya ta biyu A gurguje, hanya ta biyu sai ƙoƙarin su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam cikas tsakanin shi da wato familin shi. Domin san
Tsakanin shi da dangin shi kenan.
Dangin shi kenan, wato Banu Hashim kenan. Domin san a irin rayuwar Laraba a wannan lokacin da yanayin yadda garin yake, za ka samu baka da wata kariya in ba danginka ba. To in ya zama wannan dangin ya juya ma baya, to shikenan fa, kai ba shikenan, kowa zai iya taba kai, taka kai, ma duk abin da yake so, kuma ba wanda ya isa kare ka. To sun yi ƙoƙarin su tirsasa wa dangi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su janye kariyar da suke bashi. Sun je gun Abu Talib ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, akan cewa ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga wannan kiran. Da ya ki, sai suka mai wato gargaɗi da cewa za su yaƙi su gaba ɗaya. Da abin ya ƙi, suka ga wannan bai yi tasiri ba, sai wato wautarsu ta sa suka ɗauko wani daga cikin 'ya'yansu suka ce wa Abu Talib, ka riƙi wannan ɗan ka mai da shi a matsayin ɗa, wato tabanni kenan.
Ka ji wata irin wauta.
Adoption kenan. Kai adoption ɗin shi, kai tabanni ɗin shi, ka mai da shi ɗanka, mu kuma ka ba mu wannan mu kashe shi, kowa ya huta.
A'a.
Tunda dai addinin da ɗaya ne.
Su su ba da nasu a raya shi, a karrama shi, shi kuma ya ba da nashi a kashe.
Kamar ma ka san abin da shi Abu Talib ɗin ya musu kenan, ya ce wato kun mai da ni wawa kenan.
Lallai dai kam.
In ciyan muku da ɗanku, in raine muku shi, ni kuma in ba ku na kashe shi. To daga ƙarshe suka sa wa wannan dangi Annabi sallallahu alaihi wasallam takunkumin tattalin arziki, yadda ya zamo a garin Makka gaba ɗaya ba mai mu'amala da su, ba a sai musu da abinci, ba a sai abunsu, ba a ba su aure, ba a auren musu. Ko wani ne ya shigo daga garin Makka, daga wajen garin Makka ya zo da abinci, ana ganin sun nufa za su siya, nan da nan za a je a ƙara kuɗi a siye. Wannan duk ƙoƙarin a ga cewa an takura musu. Kawai sun saki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun daina ba shi kariya saboda Qurayshawa suka kashe shi. Amma duk wannan
Ba su yi nasara ba.
Ba su yi nasara ba, da cewa an shekara 3 ana wannan abu.
Haka suka jajirce.
Haka suka jajirce, ba su yi nasara ba.
Duk da cewa wasu daga cikinsu ba su yi imani da shi ba.
Da yawa ma a cikinsu a lokacin ba su imani da shi ba. Wanda suke imani da shi a cikinsu ba su da yawa.
Ɗan kaɗan ne.
To amma a dai irin al'ada ta Laraba a wannan lokacin, abun kunya ne ga kabila ta bar ɗanta a mai irin wannan kisan wulakanci haka da sauransu. To ƙarshe da abin ya ƙiwa, dole suka ɗauke wannan takunkuma. Hakanan ban da wannan hanyar, sun bi hanyar azabtar da duk wanda ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko da aka fara da'awar, waɗanda suka yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna samun kariya daga kabilansu. Waɗanda ake azabtarwa za ka samu duka baƙi ne, ko wanda suka shigo garin Makka suka zauna, wanda ba a san Larabawa ba ne, Qurayshawa, kamar irin su Abdullahi bin Mas'ud, kaga shi ba Qurayshi ba ne, dan kabilar Hudhail ne. Shigowa yi Makka aka yi zamo wato ya yi ƙawance da kabilar Banu Zuhra. Haka irin su Ammar bin Yasir, kaga shi ma dan kabilar Ans ne, da shi da baban shi haka da sauran su ma dai haka, wato shigowa garin Makka suka yi.
Ana su ƙananan ƙabilu ne, ba manya ba ne irin
Su ba ma wata kabila ba ce mai zaman kanta, za ka samu gida ɗaya ne kawai na wannan kabilar, ya dan samu wata kabila ya kawance da ita. To irin waɗannan aka dinga azabtarwa. To daga baya da suka ga abin haɓaka yake kare, sai wannan tsarin da suke da shi na cewa 'yan kabila ba sa yi wa ɗan kabilar su irin wannan cin mutuncin, sai suka bashi. Sai kowace kabila zama ita ce take ma azabtar da ɗan kabilarta.
Wato don ya zama darasi kenan.
Zai zama darasi wato a tauna
ga wani shi kai ya karɓi musulunci, ya tsakuwa don a baiwa aya tsoro.
To wannan ne yasa da sabai suka ga abin yayi tsanani, Annabi ya ba su umarnin cewa su yi hijira su kuma Habasha. An ka duba adadin wanda suka tafi, duk za ka samu wasu ne da suka fito daga cikin manyan kabilu, irin su Usman bin Affan. Kaga ya fito daga kabilar Banu Umayya ce, kabila ce babba ko mai ƙarfi, amma kabilar ta juya mai baya. Irin su misali Sakran bin Amr, irin su Abdul Asad, afwan, Abu Salama ibn Abdul Asad, wato mijin Ummu Salama kenan, da ita Ummu Salaman kanta, kaga sun fito daga Banu Makhzum ne, kabila ce mai ƙarfi.
Gaskiya ne.
To amma kabilar ta juya musu baya. Irin su
Banu Makhzum, kaga ita ce kabilar su Al-Walid ibn al-Mughira,
Ƙabilar su Walid bin Mughira, irin su Abu Jahal.
Khalid bin Walid, na'am.
Kaga duk waɗannan manya ne a Makka masu ƙarfi.
Gaskiya ne.
Amma sun juya mutanen su baya. To wannan yasa suka yi wannan hijirar. Bayan ɗan wani lokaci, bayan sun yi wannan hijirar, suka sake dawo Makka saboda wasu dalilai da shi ma wannan ɗan lokaci da muke da shi takaitacce ba zai ba dama a shige shi ba. Bayan sun dawo ɗin, azabar ta tsananta, wanda sai da suka sake wata hijira kuma. Wanda a wannan karan, waɗanda suka hijira a wannan karan sun fi na farko.
Ta biyu.
Na farko gaba ɗaya ba su wuce mutum 15 ba wanda suka hijira. Amma wannan karan wajen mutum 95 ne suka hijira. Kuma hijirar ta yi amfani saboda sun samu kariya a can wannan garin da suka je. Duk da ƙoƙarin da Qurayshawa suka yi na suka cewa sun sa an kore su da garin an dawo da su Makka. Amma wannan ƙoƙarin bai cimma wato ruwa ba.
Gaskiya ne, har kusan kamar yadda ya zo a wasu littattafai da yawa na tarihi da kusan har hadisai ma, cewa har sun tura wakilai zuwa can Habashin su je su ɓata sahabban manzon sallam da suka hijira a can a wurin shi sarkin Habasha domin ya janye wannan kariyar da ya ba su.
Tabbas. Tabbas sun tura Sun tura Amr ibn al-As, wanda ƙwararre ne muka sani a harkar diplomacy haka da sauransu. Haka sun tura Abdullahi bin Abi Rabi'a, kuma sun ba su kyauta sosai. Da ma ya je suka isa garin, sai da suka yi ƙoƙari suka yi amfani da siyasa, suka bi duk waɗanda suke kewaye da sarkin, suka musu kyauta mai ƙarfi wanda kawai da 'yan fadar sarki.
'Yan fadar sarki don a siye bakinsu.
Ka san yan fada suka amshi abin da kake so.
Gaskiya ne.
Galibi sarki baya juya wannan abin baya.
Ai shi yasa akan ce ai ba a mugun sarki sai mugun bafade.
Tabbas kan.
Na'am.
To amma wannan duk bai yi tasiri ba, saboda wannan sarkin, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai shaida, sarki ne mai adalci. Ya kira mu'minai, ya saurari meye dalilin da ya kawo su garin, kuma sun mai bayani, kuma ya amshi wannan dalilin nasu. Balma da ƙarshe, kamar yadda ya zo a tarihi, shi kanshi ma ya karɓi addinin musulunci.
Ya musulunta.
Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya rasu ya mai sallah, wato salatul ghaib kenan. To bayan nan Quraysha ba su daina abin da suke yi ba, sun ci gaba da takura Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma bayan wannan shekara 3 da aka yi, bayan an fito daga shi wannan.
To yaya shi wannan takunkumi da aka sama su kabilar Banu Hashim, ya ƙarshen al'amarin ya kasance?
Dole an ɗage shi.
Na'am. To wata gwagwarmaya suka yi kenan har suka samu su fitar da kansu daga nan kangin, koko ya ya aka yi?
Dole an ɗage shi. To ka san kowace kabila, ko kuma in ce ma kowane taron mutane, duk yadda suke za ka samu akwai masu kirki a cikinsu. Wato wasu zaratan mutane daga cikin Qurayshawa suka ga wannan abin da ake bai dace ba, suka fito kuma suka yaƙi da abin, wanda kwata-kwata adadin su bai wuce mutum 5 ba haka. Suka fito suka nuna ba za su yadda da wannan zaluncin ba. Da shi ma dai bayanin abin da ya faru haka yana ɗan tsayi haka, wanda ƙarshe ya sa aka tsaye da wannan abin. Kuma ƙari ma akan wannan, akwai wata riwaya take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Abu Talib labarin cewa takardar da aka rubuta wannan ƙudurin da aka yi aka rataya ta aka Ka'aba, Allah ya turo gara ta cinye ta. Wato ta cinye shi wannan rubutun. Wata riwaya ta nuna rubutun da aka yi wanda shi ne kunshe ƙudurin, ta cinye wannan rubutun, ta bar bismika Allahumma. Wani ruwaya kuma ta nuna cewa bismika Allahumma ta cinye, sauran kuma ƙudurin ta bashi. Wato dai ba za a haɗa sunan Allah da irin wannan ƙudiri na zalunci ba.
Wannan ƙudiri na zalunci da aka yi ba. Na'am.
To Abu Talib ya zo ya same su ya faɗa musu, ya ce aje a duba, in ya tabbata abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne, sun yadda za su ɗauke wannan takunkumin da suke yi. Suka ce sun yadda. To amma da aka je aka duba din suka ga hakan ne, sai suka ci gaba da wannan ɗin nasu, har sai da waɗannan bayan Allah irin su Mut'im ibn Adi, irin su Zuhair ibn Abi Umayya, irin su Abul Bukhtari ibn Hisham, da dai sauran wasu wanda suka taimaka a cikin wannan abin, suka tashi suka yi hoɓɓasa zaga cewa suna son su ga an canja wannan mugun ƙudurin da aka yi, saboda ba su iya haƙuri ana irin wannan zaluncin ba.
Gaskiya ne.
To bayan an fito daga shi wannan yanayi din, sai Allah ya ɗauki ran shi Abu Talib da kuma babban mataimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato matar shi kenan, Nana Khadija, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi baƙin ciki sosai na rabuwa da su da irin taimakon da suka bashi.
Na Khadija. Na'am. Wannan shekara ɗaya kenan.
Idan a shekara ɗaya kenan, wato shekara ta 10 Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi.
Bayan aiko shi da annabta. Na'am.
To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara fuskantar matsi daga Qurayshawa, domin riga mun san cewa shi Abu Talib yana ba shi kariya, amma bayan wato rasuwar Abu Talib sai ya zama baya samun irin wannan kariyar. Da Abu Lahab ya yi ƙoƙarin ya ba shi kariya, to amma Qurayshawa haka da irin hanyoyin su na diplomasiya sai da suka san yadda suka yi suka hana Abu Lahab ya bashi wannan kariyar, suka sa ma ya koma gabar da yake da shi ta ma ninka ta da, wanda shi ma haka ne.
Shi Abu Lahab kenan.
Eh, shi Abu Lahab.
Na'am.
Wanda shi ma ba zai lokaci ba zai ba mu dama mai bayanin me ya faru saboda
Wato duk da gashi baffa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda kafirci wannan ya hana shi ya ba da goyon baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saɓanin shi Abu Talib, duk da bai yi imani da shi ba, amma tausayi da kuma kishi da yake da shi nashi na a matsayin shi na ɗan ɗan uwan shi, ya yi ƙoƙari wurin ba shi kariya kamar yadda muka ji a cikin bayanan da
Tabbas kan ya ya ma gaskata cewa abin da ya zo shi gaskiya ne. Sai dai wasu hikimomi na Allah subhanahu wataala da kuma shi Abu Talib ɗin ganin yake bai kamata ya bar addinin iyaye da kakanni ba, yasa bai karɓi wannan addinin ba. Abu Lahab ya ci gaba da wannan abin da yake har dai zuwa dai ƙarshen abin da ya faru.
Na'am. To ina ga Malam Abdulrahman, a gashi bayani ya ɗauko daɗi, saboda alhaƙiƙa tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne da kunnuwa ba sa gajiya da sauraron shi saboda daɗin shi da kuma abin da yake cikin shi na darasa. To amma lokacin da aka keɓance mu wannan shiri namu ne ya zo ƙarshe, saboda haka za mu ɗan dasa aya a nan. Insha Allahu a shiri na gaba sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. A masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau na Ahlul Baiti, a inda muka tattauna akan takaitaccen tarihin jagoran wannan gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tare da Malam Abdulrahman Rayyan Mahmud. A madadin ma'aikatan Wisal Hausa TV, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirye-shiryenmu masu zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحب الرسول وآل الرسول محبة مستمسك بالهدى، لهم في فؤادي هوى من هوى،